Domin na farko shine kana ciki, kana numfashi, kana mu'amaloli ciki, ka tafi nan, ka je nan, duka kana cikin duniya ne. Yau a haifi wani a nan duniya, ya kuma mutu ya bar duniyar. Wataƙila Allah ya azurta ka, ka yi gida, ka yi gini a duniya. To, ita duniyar kanta ake son a yi magana a kanta, da kuma yadda ake juyawa duniyar baya. Cikin juya mata baya ɗin ba wai don ba a son ta ba fa, a'a. Ana juya mata baya ne don samun kyakkyawar rayuwa gobe kiyama. Amma duniya kacokan ɗinta ba mutumin da zai ce baya son ta. Amma idan ka dubi yadda duniyar take, da yadda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayoyi na Alƙur'ani yadda suke ta fassara duniyar, da kuma wanda ya yi mata shigo-shigo ba zurfi, to shine ake ankarar da al'umma na cewa su fa ƙara tunawa da yadda duniyar take, kuma su ƙara wato tunani da yadda za su guje mata. Idan ka ɗauki hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abin da shafi duniyar kawai, misali, da yake faɗi, farkon tukuna da yake kwaɗaitar da mutane akan abin da ya shafi duniyar, yake cewa: "Ad-duniya mata'un wa khairi mata'iha al-mar'atu saliha." Yace duniya wurin jin daɗi ne, amma mafi alkhairin jin daɗin duniya to ya zan cewa ka samu mace nagari, kuka haɗu, mai addini, mai son ka don Allah, Allah kuma a ce ya maka muwafaka da wani abu, kaga za ku yi rayuwa na jin daɗi. Ashe duniya ana iya jin daɗi a cikinta. Ko? Ana iya jin daɗi a cikinta, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi magana da ke cewa almar'atu saliha. To idan ka dubi shi kuma aya na Alƙur'ani da yake magana kan duniya, sai yake cewa: "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Yace shi kansa duniyar nan fa, rayuwar duniyar nan gaba ɗayansa, to ba fa komai ne a ciki ba sai dai jin daɗi wanda yake ɗan kaɗan mai gushewa. Jin daɗin ɗan kaɗan ne kuma yana gushewa. Ya isa za ka ba da shaida, za ka samu mutum yana raye ya shekara 20, Allah ya masa muwafaƙa, yana da abun yi, ya buga nan, ya kaɗa nan, ya kai shekara 30, yana buga nan ya kaɗa har ya je shekara 40, yana da wadata, Allah ya masa dalili yana da wadata. Za ka samu ya buga nan, ya buga nan, ran da Allah ya masa tsawon kwana, ya ba shekara 40 baya, ya je 50, ya je 60, ya je 70, in ba sa'a ba, in ba Allah ya masa kyakkyawan halitta, halitta mai kyau ba, yana shekara 70 ɗin ga kuɗin, amma sai ka duk abin da za ka sai ka ce kai, shi wannan duniyar ma gaba ɗaya duk ta ishe shi. Wataƙila idan kuɗin fa ya yi lasting kenan, ya je wancan lokacin, yana nan da wadatar, amma zai ji gaba ɗaya yanzu baya jin wani daɗin rayuwar duniya. Yana fara yake kenan. To ina ga a ce lokacin da ya kai shekara 50 ya fara gajiyawa, sai kuma kuɗin suka ƙare. To a wannan lokacin in ba sa'a ba da kansa zai ta yin addu'o'i shi ya samu ma ya bar duniyar. Domin menene? Domin irin musibu da zai dinga haɗuwa da shi kullum, tunanin duniya bata bar shi ba, na lahira bata bar shi ba. Sannan wataƙila rayuwar da ya yi a baya can, in ba sa'a ba, wataƙila ba a yi rayuwar da ta amfanar da addini ba. To ya fara shiga cikin wani tashin hankali kuma, yana zai ce, "Ayya, na samu dama lokacin, ga abu kaza, ga abu kaza." To lokacin da yake da abun bai taɓa, baya tunawa.
Yanzu nadama ta zo lokacin da abun ya ƙare. To wannan duniya kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ad-duniya mal'una wa mal'unun ma fiha illa zikirillah wa ma walahu, al'alimu wal muta'allim. Yace kaga duniyar nan da kake ganin ta take ta maka kyalkyalin nan, to wallahi tsinanniya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to duniyan nan wallahi tsinanniya ce, tsinanniya ce, kar ka ɗauka wani abu, babu wani abu, tsinanniya ce ka cokan ɗinta. Yace wa mal'unun ma fiha, haka abin da yake cikinta ita ma tsinanniya ce. Ba dai gadara a nan duniya ake ta haƙo man fetur, zinari, gwalagwalai da waye-waye ba, to ƙyalƙyali ne na duniya, ita ma tsinanniya ce. Sai ce illa zikirillah, kawai sai dai ambaton Allah. Idan aka samu mutanen ƙwarai wanda suka toge suna ta ambaton Allah, suna ta kuma ɗora ambaton Allah a bisa aiki yadda shari'ar musulunci ta tanadar, to wa'annan su ne wa'anda suka kuɓuta da aikin da suke yi. Amma duk wani abu kuma bayan wannan, to wallahi tsinanniya ce. Sai ce al'alim, ya ce sai malami wanda ya ji tsoron Allah, ya riƙe Allah, wal muta'allim, da kuma wanda yake neman ilimi. Kaga ga malami ga mai neman ilimi, kaga za a yi musharaka kenan. To sai malami da kuma wanda yake zuwa neman ilimi a wurin malamin, su ne suka kuɓuta daga cikin tsinuwa. Don menene? Har kullum idan malami, in ka ji tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya kira kalmar malami mai ilmantarwa, to mutumin ƙwarai kenan, mai jin tsoron Allah. Wal muta'allim, shi ma haka mai neman ilimin, in har zai nemi ilimin domin Allah, to kaga zai kuɓuta. Kuma tunda ka ji ya ambace shi, to wanda zai kuɓuta ne. Saboda haka ya uwa musulmi, ya ishe mu misali yau yadda ƙasar nan take da yadda ake tara dukiya. Wallahi wani in aka baka labarin yadda yake tara dukiya, kai ka san da za a sa shi ya shekara 1000 ba zai cinye kwatan abin da yake tara wannan ba. Kuma ka kaddara din a masa ma shekara 1000 ya yi ta tara dukiyan, ba dai jin daɗin ba, to ya shekara 1000 yana ta jin daɗinsa, amma wallahi sai an wayi gari wata rana babu labarin shi. Haka malami mai ta'alim yake cewa law ista alfan summa alfaini ba'daha, to labudda an tasiru yawman ila kabar. Da zaka shekara 1000 a duniya, sai a ƙara maka shekara 2000, ba 3000 ba, to babu makawa wata ran sai an ɗauko ka a hannu ranga-ranga ana cewa Allah sarki fa yau wane ne, yau fa wane ne, ina za a kai shi? Za a kai shi kabari, ya mutu. Wayannan gidaje da ya ta ginawa ba adadi, ya zauna a tambaye shi menene zai iya gane adadin gidajen da ya mallaka duniya, zai ce maka wallahi shi ma bai sani ba. Ko kuma shaguna na kayayyaki, zai ce shi bai san adadin shagunansa ba da ke wuri kaza kaza da kaza da kaza da kaza da wanda suke Najeriya. Haka wani yake da kamfanoni, wallahi ba zai iya ga maka adadin kamfanin da yake da shi ba. To Amma da watakila za ku zauna inda takaicin zai zo, ya tambaye shi ko kuma ka tambaye shi abin da ya amfanar wa addini da wannan dukiyar, wallahi za ka samu bai taɓa gina masallaci daidai da girman gidan tsuntsu ba. Amma can shagon shi ne, can kamfanin shi ne, can gidajen shi ne, amma daidai da abin da ya kai kwatankwacin girman tsuntsu, inda tsuntsu zai tsaya a ce wannan ya gina da sunan masallaci ne fi sabilillahi don a zo a yi ibada, wallahi za ka samu bai taɓa yi ba. To dukiyar duniya kenan. Kuma ka dubi inda ake tara ta, tana gudu ana binta. Wani kullum yana cikin jirgi, ina za ka je? Zai tafi ƙasa kaza. Me za ka yi? Business. Yana cikin wancan jirgin ruwa, a'a, jirgin ruwa kaza ta ɗauko kayansa, ina za a je? Ai za a tafi Togo, a'a, Mali, a'a, Europe. Me ta ɗauko? Wataƙila ɗanyen fetur. Me za ta ɗauko? Za ta ɗauko kai duniya, gashi nan dai ba adadi. Kuma shi kaɗai. Wallahi da za ka je ka yi bincike, za ka samu cikin zuriyarsu talakawa ba adadi. Shi kawai yana ta haɗawa. Da za ka zo abun tausayi, ka zo ka same shi yana sallah, wallahi tallahi za ka samu wataƙila wanda ya musulunta yau, wataƙila ya fi shi nutsuwa a cikin sallar. Kuma yana yi, in ba sa'a ba, shi kansa ba zai samu nutsuwan ya gane ya yi ruku wannan kan raka'a ta farko ne ko na biyu ba ne. In ba sa'a ba yana tunanin yanzu wannan jirgin ta saukar kuwa a abu kaza. Ka duba irin 'yan siyasa mu da ake tar guje-guje. Idan lokacin gangan siyasan ta yi, wani a sashe ta yanka jarirai. Don mene? Don ya tafi sanato. Saboda me? Saboda ana hawa manyan motoci, ana tara duniya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, to ita kanta duniyar ma, ba ma abin da ke cikin ta ba, yake duniyar kanta tsinanniya ce. Ad-dunya mal'unun wa mal'unun wa ma fiha. Yace to ita kanta fa duniyar nan da ake ta guje-guje, ake ta rigegene a cikin ta nan, to fa tsinanniya ce. Kuma ita da abun da ke cikin ta da ake ta gogoriyon nan, Allah ya tsine wa abun. Shi yasa idan ka ga kuɗin da ba shi da albarka, ka ɗauki misali irin yadda muka ɗauko layin sanatoci da ake ta guje-guje, ya yanka jarirai, ya samu ya tafi sanaton da ƙyar, ya je ya shekara 4, watakila ya dawo ya yi wa mutanen garinsu rashin mutunci, yanzu ya dawo sun juya masa baya, ya faɗi. A shekara 4n nan da zai gaya maka abin da ya tara, wallahi da za ku yi haƙuri ku ba shi shekara 5 ko kuma ku ba shi shekara 4n kafin wancan shi ma da tafiya gama tenuwa, in ba sa'a ba za ka samu an ce ya ɗaga gidan shi na wuri kaza ya sai da shi. Domin menene? Haƙƙin mutane ne ya ƙi ya ba su, ya tara bisa zalunci. To, haka yake. Kuma abun ya yi kama da drama, saboda Allah maɗaukakin sai yake cewa innamad dunya la'ibun wa lahawun, innamad dunya la'ibun wa lahawun. Yace domin ita duniya gaba ɗayanta nan wallahi wasa ne kuma wargi ne cikinta, babu wani abu da zaka gan shi takamamme wanda zaka ce a'a, ai wannan idan an tashi wani taska ne na arziki wanda za a min jaka, in aka tashi binne ni da shi, za a tafi za a kai ni cikin kabari da shi, wannan shi zan ci a lahira ko kuma shi zai kuɓutar da ni a lahira. A'a, dan adam, in dai musulmi kake, kai arnan ma sun daina, domin sun gane ɓata dukiya ne. Saboda me? Saboda burin wayanda suke rayan ya fi, wato buƙatar su ta fi buƙatar ka da ta lahirar da ba kai baka tsaya Amfana ba. Ka duba yadda idan mutum ya faɗi, mai dukiya ya faɗi, wallahi wani kafin a gama ribibin zaman kwana 3 an fara rikici da 'ya'yansa. Wannan yana cewa, ta ai wuri kazan nan, wallahi ai ka ƙyale su kawai, ina kallon su ne. Shi kuma yana can yana amsa tambayoyi. Nan ka tattaro can, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, aksha ma khashitu minal ummati kibrul badani. Yace ina tsoro, abin da nake jiya wa al'umma ta tsoro, girman ciki. Shi ne ya gina can, shi ya cire can, shi ya mallaki kaza, shi ya mallaki kaza, shi ya mallaki kaza. Yake cewa to wallahi ina ji muku tsoro. Kuma kowa ya san cewa wallahi zai zama abin tsoro. To lura da ga Imam ya zo ya tsaya a nan, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.